Turka-turka ta ƙi ƙarewa kan matsalar nan na Sheikh Idris Dutsen Tanshi na kalaman da ya yi a satuttuka da suka wuce da cewa shi baya buƙatar taimako, sai na Allah kawai yake buƙata, inda malamai da dama kama da ga Ahlus Sunna da kuma sauran malaman ɗariƙu suka yi wato raddi akan wannan kalaman nashi, inda kalaman ya yamutsa hazo sosai a duniyar wato musulunci a yanzu a nan Najeriya. A wannan bidiyo da za mu kawo muku, idan har kun kalla har ƙarshe, za ku ji ko kuma za ku ga Sheikh Adam Abdallah Ɗorayi ya yi raddi na cewa maimaita wannan kalamai ma shi ma kansa laifi ne, domin kuwa a bar wannan ƙadiyya ta wuce, domin kuwa Allah kaɗai za ka taɓa ya share ka, amma idan ka ci gaba da taɓa manzansa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fushinsa zai tabbata a gare ka. Sannan kuma ya ba da shawara sosai, idan har kun kalla za ku gan.
Ga wasu 'yan uwa masu da'awar Ahlus Sunna, wannan kadiyar a rufe ta, a daina maimaita ta, shi ma kuskure da shigo ciki. Wasu da zaka ga yanzu suna nanatawa, suna bayani, har wani kaji yana cewa mun faɗa ba a neman taimakon Annabi, shi ma wannan kuskure ne. Ya kuma kamata mutane su shiga taitayin su, domin manzon Allah ya fi gaban wasa. Wallahi tallahi za a taɓa wa Allah komai ya haƙuri, amma ba a taɓa manzon Allah, Allah ya haƙuri. Jama'a, masibin da muke ciki ba sun ishe mu. Kuma jan hankali mafi tsoka, mafi girma shine yan dariƙa su shiga taitayin su, Ahlus Sunna ba su shiga taitayin su. Kowanne ya yi ƙoƙari tsakaninsa da Allah tsarkake zuciyarsa. Kada mu zama munafukai wanda za mu dinga yin target a cikin da'awar mu. Wallahi manzon Allah ya wuce haka, wallahi manzon Allah ya wuce haka. In za ki wa kowa sharri, yi masa sharrin da wani abu, amma kakkan sa manzon Allah a ciki. Ka tsaya a gefe, amma kar ka sa manzon Allah a ciki. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو.
Tun daga fara wannan matsala kawo yanzu, malamai daban-daban suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Hakan ya fusata wato Sheikh Adam Abdallah Ɗorayi, inda ya ba da wannan shawarar kan cewa ya kamata a rufe wannan ƙadiyya, domin kuwa maimaita ta shi ma wani babban laifi ne. Mu ma anan kuma muna ba da wannan shawarar kuma game da lura da abin da ke faruwa a yanzu haka, domin kuwa an tattauna matsalar nan sosai a kafafen sada zumunta da kuma majalisai na ilimi da ma wato mumbari na addinin musulunci, duk an tauna wannan ƙadiyya kan cewa ya kamata a rufe wannan ƙadiyya ta wuce haka. Muna roƙon Allah ya ci gaba da tsare mana imaninmu, sannan kuma suɓutar baki Allah ya kauda mu da wannan wato furici wanda ka iya jawo ya tasar da wato yamutsi a tsakanin al'ummar musulunci, domin kuwa shi imani ana ƙara wato girmama shi, sannan kuma ana ƙara wato disasar da shi a lokacin da kake aikata wato aikin alkhairi. Kamar yabanya ce, a kodayaushe idan ka bata ruwa tana ƙara yaɗo, wato haka imani yake. Sannan kuma a lokacin da ka ci gaba da rashin bata ruwa, haka za ta yi yauƙi ta yamushe. To haka imani yake a cikin ƙirjin mumini a kodayaushe. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section kan wannan bidiyo da muka kawo maka.